والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan safiya a sakatariyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna ta jihar Gombe, dab da masallacin Juma'ar Izala na ɗaya, a ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, kuma ya kafa ta don wa'azi da karantaswa da sauran nisanta mutane daga miyagun ayyuka, daga shirka zuwa bid'o'i da sauran dukkan miyagun ayyuka. Allah ya ji kan malam, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa ya huta. Sauran malamai da suka gabata nesa da kusa suka yi wa musulunci aiki, muna addu'a Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Alhamdulillah, jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, ya yi masa kariya, ya yi masa gudunmawa, ya taimaki dukkan mataimakan malam wanda suke taimaka masa a mataki na ƙasa, ɓangaren malamai, mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Sa'i na ƙasa, da shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da kuma mataimakansa Alhaji Hashim Mai Atamfa Kaduna da Dr. Sani Sagiri Sokoto, da shugaban agaji a Sheikh Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Muna masa addu'a Allah ya ƙara masa taimako, taimaki mataimakansa Alhaji Ibrahim Shu'aibu da Alhaji Dauda Kaloma da dukkan waɗanda suke taimakon wannan addini, limamanmu, alarammominmu, ladananmu, na'ibanmu, masu karantarwa a ko'ina don ci gaban musulunci. Muna addu'a Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma aikin ya zama don Allah. To alhamdulillah, kamar yadda ake kullum faɗa, muna karanta wannan tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma ya faɗa mana dalilin rubutawar. Ya fahimci hankulan mutane suna tafiya kissoshi a bar ma maganan Ƙur'ani, ya ce bari ya yi tafsiri, duk da cewa akwai tafsirai da yawa a duniya, amma ya yi wannan tafsiri da jawo hankalin ɗalibai da malamai a fahimci Ƙur'ani kuma a yi aiki da abin da aka fahimta. Ya sanya masa suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Ƙur'ani. Allah taimaki malam, Allah ya taimaki zuriyarsa, Allah ya sa ya huta. Alhamdulillah, yau muna 11 ga watan Ramadan, 12 ga watan Ramadan, 1441, kamar yadda muke 5 ga watan 5, 2020, kamar yadda ake kadar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma alhamdulillah, kamar yadda aka sani, muna cikin Suratu Zumar. Insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 28 in Allah ya so. Mu je.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟
قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
ثم بين تعالى أن مجرد القول بأن الله موجود وأنه الخالق القادر الحكيم بفترة العقل لا يكفي إلا باتباع أمره تعالى. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani cewa da zarar magana kawai da baki ka ce Allah akwai shi mawjudun, Allah samamme ne, kuma cewa shine ya yi halitta mai iko kuma shine mai hikima, ka faɗi wannan kawai don haka kaji agun kakanka, haka kaji agun babanka, la yakfi, wannan baya isa, illa bittiba'i amrihi ta'ala, sai dai idan mutum ya faɗa kuma ya bi umarnin Allah Maɗaukaki, to nan ne faɗar zai amfane shi. Saboda haka kafirai an tambaye su waye sama, waye ƙasa, waye halitta komai da kowa, suna ce Allah ne. Saboda haka ashe wannan tauhidi ne na rububiyya, faɗinsa bai shigar da mutum musulunci, sai ya yadda da tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat. Sai ya ce wala in sa'altahum, wallahi idan ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, waye ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allah, wallahi za su ce Allah ne, sun sani. Kul afara'aytum ma tad'una, ku bani labarin abin da kuke bautawa, ai ta'buduna min dunillahi, koma bayan Allah, ai at-tawaghit, su ne dagutoci, al-ma'buda wacce ake bauta musu. In aradani Allahu bi durrin, idan Allah ya yi nufi na da cutarwa, hal hunna mumsikatu durri, shin waɗannan ɗagutin
هل هن كاشفات ضره؟
Hal hunna kashifatu durri, su wato shin waɗannan ɗagutun masu kwaranyewa wannan cutarwan ne? Wal jawabu la, amsa ita ce sam, ba za su iya ba. Idh la jawaba ghairuhu, domin babu amsa sai wannan. Ɗagutu ba zai iya warware komai ba. Aw aradani bi rahmatin, ko kuma Allah ya nufi na da rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, shin waɗannan ɗagutun masu kame wane su hana ni wannan rahamar da Allah ya nufin bani? Wal jawabu la. Wa bil idafati fihima, an karanta hal hunna kashifatu durri mumsikatu rahmati, wato bil idafa ay rahmatihi mudafun ilayhi wa huwa mudafun, alha'u damirun muttasilun fi mahalli jarri mudafun ilayhi, haka suka faɗa. Saboda haka wa fi qira'atin tanwinu kashifati wa mumsikati wa nasbu ma ba'dahuma, a wata qira'a ana cewa hal hunna kashifatu kashifatun durra, hal hunna kashifatu durra. Sannan ɗayan kuma hal hunna mumsikatu rahmata, mumsikatun rahmata, wato ayi wannan maf'ulun bihi, wato rahmata da durra ya zama maf'ulun bihi ne. Dama kuma kashifatu ismul fa'ili ne, ismul fa'ili da maf'uli, saboda haka sai ya masa maf'uli. Ina fata an gane. Qul hasbi Allah, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kace Allah ya ishe ni. Alaihi yatawakkalul mutawakkilun, gare shi ne masu dogara suke dogara. Allah ya ba mu ikon dogara gare shi. Ay yafiqul wafiquna, masu amincewa da Allah suke amincewa kawai. Fa fil hadith an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yakuna aghna nasi, wanda yake son Aqawan nasi, wanda yake so ya bi ya zam mafi ƙarfin mutane, falyatawakkal ala Allah ta'ala, to ya dogara ga Allah maɗaukaki.
أقوى الناس.
Wa man ahabba an yakuna aghna aghna nasi falyakun bima fi aidi Allah azza wa jalla awthaq minhu fima fi yadayhi.
هكذا. في يد الله.
Yace wanda kuma yake nufin Ya kasance aghnan nasi, mafi wadatar mutane, falyakun bima fi aidillahi yadillahi, ya kasance abin da yake wurin Allah azza wa jalla mai buwaya da ɗaukaka, awthaq, ya zama shine yafi amintuwa minhu fi ma fi yadaihi, fiye da abin da yake hannunsa. Wato ma'anar wannan shine ga abu a hannunka, amma karka ce tun da iya hannunka ka gama komai. A'a, ka ɗauka cewa in Allah bai ga dama ba, ko yana hannunka ba zai amfane ka ba. Ina fata an gane. Saboda haka ka ci gaba da kwaɗayin abin da yake wurin Allah, ba abin da yake hannunka kawai ba. Ina fata an gane wannan. Wa man ahabba an yakuna akraman nasi falyattaqillaha azza wa jal. Wanda yake so kuma ya zama mafi karanci a cikin mutane, to ji tsoron Allah mai buwaya da ɗaukaka. Wannan malamai sun faɗi wannan hadisi. Na'am.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Na'am.
فسوف تعلمون.
Qul, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya qaumi, asalinsa ya qaumi da ya'un, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku ci gaba da yin aiki a bisa halin da kuke kai. Inni amil, ni ma mai aiki ne, ala halati, akan halin da nake kai. Saboda haka kowa ya je ya yi aiki, fasaufa ta'lamun, da sannu za ku sani. Saboda haka mai sana'a ya yi aiki, ɗan kasuwa ya yi aiki, manomi ya yi aiki, mai wa'azi ya yi aiki, mai kiwo ya yi aiki, mai sana'ar hannu ya yi aiki. Jama'a, idan kowa ya yi aiki, za mu samu rayuwa mai kyau ko ba za mu samu ba? ‘Ya'yanmu da suke buƙatar karatu, yadda karatu ya zama yanzu sai mai wadata. Ɗanka watakila in ba horewa ta Allah ba, ɗanka sakandare kawai za ka iya biya masa, amma maganan jami'a to akwai matsala gaskiya. Saboda haka kowa ya yi aiki, kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓar da mutumin da ya dage ya yi aiki ba. In karanta a nan karo da yawa cewa duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya isar masa kuma zai biya masa bukatunsa. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. To ya ce
يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Ya ce wancan ƙarashen ayar, fasaufa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi, da sannu za ku sani waye ne wanda yake azaba da ta zo masa ta kunyatar da shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma azaba dawwamammiya ta sauka a kansa, da'imun, wa huwa azabun nar, ita ce azabar wuta. Wa qad akhzahumullahu bi Badrin, waɗannan mutane Allah ya kunyata su a Badar. Wa kazalika, hakan nan abin yake, yukhzi kullal mutakabbirina an ayatillah, haka Allah yake kunyatar da dukkan masu girman kai su ƙi yadda da ayoyin Allah. Ba na Badar ne ƙarshen magana ba, Allah zai yi wannan har ƙarshen duniya. Idan muka ga ba a yi ba, to mu dawo mu binciki ayyukanmu. Idan kurakuran da muke yi don sa iya sa a jarraba mu, sai mu dawo mu yi cikin na kurakuran da nake yi da wanda kake yi da wanda kowa yake yi, a duba, don Allah subhanahu wata'ala baya saba alkawari. Saboda haka in muka ga abin da ya alkawarin bai zo ba, to mu koma.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Ka gani, haka abin yake.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Allah subhanahu wata'ala la yughayyiru ma biqaumin, baya musanya abin da yake ga mutane daga ni'ima ya kawo azaba. Allah kiyaye mu. Yanzu ba rawar haka muna cikin azumi a cikin ni'ima ko? To bana fa a cikin azaba.
Eh, ko ba za ka faɗa ba, ni zan faɗa. Ana cikin azaba. In kana aiki ma baka je aikin ba, gara ma ma'aikacin, tunda shi in watan ya kare dutse ya za a biya shi in Allah yadda. Amma mutumin da ya zamanto zuwa zai fafutuka, ka buɗe an kulle, ka buɗe an kulle, akwai azaba ciki. Kuma baka tuba da cin tuwo ba, dole sai ka ci. Bayan kai din ma akwai bani babu. Waye bani babu? Yara ƙanana. An ce a bashi tuwo, aka ce babu, ya ce a bashi haka, babu ma a bashi. Allah kiyaye mu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala baya canja wa mutane abin da yake gare su hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja abin da yake kawunan su. Allah kiyaye mu. Saboda haka mu duba, mu ta gyarawa, mu ta gyarawa, mu ta gyarawa, da manya da na tsakiya da na ƙasa, kowa ya bincika laifin da yake yi. Babbar matsala ita ce ka ɗauka cewa kai na ji wa'azin malam, Allah ya kare malam, yake tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, kamar abin tausayi malam. To jama'a mu tuba, Allah karɓi tuban mu. Sai ya ce,
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Na'am. Kafin mu karanta wannan, an ibn Abbasin, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu qala kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi ibn Abbas ya ce na kasance a kutirin dokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yauman, a wani yini. Fa qala ya gulam, ya ce ya kai yaro, yana dan matashinsa, inni uallimuka kalimatin, ni zan sanar da kai wata kalma ko wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfazka, in ka kiyayi Allah, Allah zai kiyaye ka. Allah kiyaye mu. An gane ko? Ihfazillaha, ka kiyaye Allah, tajidhu tujahaka, zaka same shi a gabanka. Me ake nufi zaka samu Allah a gabanka? Zaka samu biyan bukatunka da ka nema a gunsa a gaba, ba sai ka sha wuya ba. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Sai ya ce masa, wa idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo, wa in sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi gudunmawa kuma ka nema daga Allah. An gane ko? Sai ya ce wa'lam annal ummata, ka sani al'umma gaba ɗaya, lawujta ma'at, da za su haɗu gaba ɗaya, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Duk duniya da za a taru akan a baka, kai ne sarkin gata, kowa yana son ka, to in Allah bai ga dama ba zai yi ba. Iko sai Allah. An gane ko? Sai ya ce shay qad katabahu Allahu lak wa law ijtama'u ala an yadurruka, da za su taru kuma akan su cutar da kai, lan yadurruka, ba za su iya cutar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, sai da abin da ya riga ya rubuta shi a kanka. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. An yi rubutun, rubutun ya bushe, an ɗauki alƙalamin, ma'ana Allah ya riga ya yi hukunci, baya saba alƙawari. Wani yana nuna mana cewa wajibi ne mu rungumi Allah subhanahu wata'ala, mu nemi biyan bukatunmu da gare shi, Allah kuma ya ƙara mana kariya. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce, thumma bayyana ta'ala umuma risalatihi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bayanin gama garin saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama li jami'in nasi, ga dukkan mutane. Sai ya ce, inna anzalna alaykal kitaba.
Saukar maka da wannan littafi linnasi don ka yi wa mutane bayani, ai li ajalihim, saboda mutane. Fa innahu manatu masalihihim, domin shi wannan littafi abin rataya maslahohinsu ne. Duk wata maslaha ta duniya da ta lahira yana tana cikin Qur'ani. Maslaha da ta ɗan adam, da ta dabbobi, da ta ƙwari, da ta tsuntsaye, da maslahar kowa da komai, maslahar mawadata, maslahar fuqara'u, maslahar masu mulki, maslahar waɗanda ake mulka, maslahar kowa tana cikin Alƙur'ani. Ba wanda Ƙur'ani bai faɗi yadda za a bashi maslaha ba. An gane? Fi ma'ashihim, a cikin rayuwarsu, wa ma'adihim, da kuma makoma lahira. A duniya an faɗi yadda za a rayu bisa dacewa, an faɗi rayuwar lahira ma da za a rayu matuƙar an bi Ƙur'ani. Fa huwa linnasi kafa, to Ƙur'ani nan na mutane ne gaba ɗaya, ba ce na Larabawa ne ko kuma na mutanen Asia ne ko kuma na baƙaƙe ne ko kuma na malamai ne ko na almajirai ko na shugabanni. Wannan littafi na kowa da kowa ne. Li'anna risalataka kazalika, domin saƙon naka haka yake. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba face don ka zama ka zo ga mutane gaba ɗaya, kana mai albishir ga wanda ya aikin alheri zai shiga aljanna, Allah ya sa muna ciki. Kana mai gargaɗi ga wanda ya aikata mugun aiki zai shiga wuta, Allah kiyaye mu. Saboda haka wannan Qur'ani bashiran wa nadhira, ya aiko ka bil haqqi, da gaskiya, muta'alliqun bi anzala. Faman ihtada fali nafsihi ihtida'uhu, wanda ya shirya to shiryar ta kansa ce. Ba dama ka shirya sannan a bai wani ladan, ko tsakanin ɗa da uba ne, ko tsakanin miji da mata ne, ko tsakanin malami da ɗalibi ne, ko tsakanin sarki da talakansa ne. Ai ina ga wannan misalin ya isa haka. Saboda haka duk wanda ya yi shi za a baiwa. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, wanda ya bata kuma to ya bata wa kansa, batan na kansa ne ba na wani ba. Ba dama wani ya bata a ɗauki zunubin bata a kai wa wani. Wa ma anta alaihim bi wakil, kuma kai ya Rasulullah baka zama wakili ba a kansu. An gane ko? Fa tujbirahum alal huda, bare ma ka tilasta su sai sun shirya. Kai isar da sako ne kawai naka, lasta alaihim bi musaytir, kai baka zama mai tilastawa a kansu ba. Wa inna ma zalika lillahi ta'ala wahda, wannan tilastawa yana ga Allah ne shi kadai. An gane ko? Wa yahtassu bit tasarrufi, Allah shi yake banta da tasarrufi, zai juya kaza, ya juya kaza, ya juya kaza. Yanzu wannan koronan kwana nawa aka yi ana taryanta kafin ta zo? Labari kawai muka ji. In Allah ya ga dama kuma kafin kyautawa da bismillah Allah zai kawar da ita. Allah ya kawar mana da wannan bala'i. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shine mai tasarrufi a cikin dukkan al'amuransa. Wa fil murakkabi wal basit min khalqihi, a cikin murakkab wal basit. Murakkab shine abu mai wuya. Karka ce abu mai wuya kan Allah sai yayi shawara. A'a, da mai wuya da mai sauƙi duk ɗaya a gunsu. Basit shine mai sauƙi min khalqihi, a cikin halittarsa. Wala yusharikuhu ta'ala fi dhalika ahadun, ba wanda yake tarayya da Allah a cikin warware damuwa ko da mutum ɗaya. Fa bayyana ta'ala ikhtisasahu bi tasarrufi fi khalqihi fa qala, sai Allah subhanahu wata'ala yayi bayanin keɓantuwarsa da tasarrufi cikin halittarsa. Fa qala, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce:
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allahu, shi Allah, ya tawaffal anfusa hina mautiha, shi yake karɓar rayuka a lokacin mutuwarsu. Litasarrufi murakkabi zahiran wa batina, duk wani tasarrufi zaka ga mutum wani lokaci ya mutu, amma sai ka ga gurbin abin da ya kashe shi, ko ba a gani? Wani lokaci a ga harbe shi aka yi, wani lokaci a ga yanka shi da wuka aka yi, wani lokacin a ga an masa kaza ne, ko an shaƙe shi, ko an masa kaza. Ana ganin wannan ko ba a gani? To wani lokaci kuma ka ga mutum ya mutu, amma a yi ta gwaje-gwaje ba za a iya gano komai ba. Saboda haka da na ɓoye da na bayyane duk Allah ne mai yi subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Na'am. Wa ya tawaffallati hiya allati lam tamut fi manamiha, wacce kuma ba mutuwar za ta yi ba. Jama'a, barci kanin mutuwa, barci kanin mutuwa. Domin shi barci idan mutum ya yi shi baya gani da idonsa, baya ji da kunnensa. Bambancinsa da wanda ya mutu numfashi. Saboda haka ake cewa barci kanin mutuwa. To da barci da mutuwa duka karɓar rayin ake yi, sai mutum ya zo farkawa sai Allah ya maidar masa. An gane ko? Ya tawaffal anfusa hina mautiha litasarrufi. Na'am.
التي لم يتوفى
Ya tawaffaha waqtan naumi, Allah yana karɓar rai a lokacin barci. Bitasarrufi albasiti zahiran faqat, a lokacin basiti abu ne mai saukin ake yi, domin barci daban da mutuwa. Fa yumsiku allati qada alaiha almauta, wacce kuma ya hukunta mata mutuwa a cikin rayukan. Wa yursil al-ukhra ila ajalin musamma, wato ya riƙe wacce ya hukunta mata mutuwa, kuma ya sake wacce ba a hukunta mata mutuwa ba. Misali mutum biyu, ga wannan Allah zai karɓi rayuwarsa, ga wannan Allah zai karɓi rayuwarsa, amma ta hanyar barci, duk an karɓe ran. To wanda mutuwa zai yi sai a riƙe ran, ba za a dawo da shi ba. Wanda kuma barci ya yi, idan lokaci ya yi sai ya farka, sai Allah ya dawo masa da wannan ran. Ina fata an gane. Saboda haka barci kanin mutuwa. Na'am.
أي وقت موتها.
Ai ya ce waqti mautiha, lokacin mutuwarsa. Wal mursalatu nafsu tamyiz, ran da ake sakewa rai ne mai bambanta tsakani. Ai tabaqa biduniha nafsul hayati bi khilafil aks, wato nafsul hayati, wato rai mai rayuwa, tabaqa biduniha, za ta wanzu ba tare da wannan ran ba. Qala Ali radiyallahu fama ra'athu nafsul na'imi, abin da ran mai barci ya gani, wa hiya fi sama'i, a lokacin an ɗauki ran an tafi sama da shi, qabla irsaliha ila jasadiha, kafin a dawo da ran zuwa ga jikin mai shi. Fahiyar ru'ya as-sadiqa, to wannan ita ce ko shine mafarki na gaskiya. Wa ma ra'atuhu ba'da irsaliha, amma abin da ran ya gani bayan an sako shi, wa qabla istiqrariha, kuma kafin tabbacin ran ya shiga mai shi, fi jasadiha, cikin jikin, fahiya ar-ru'ya as-sadiqa al-kadhiba, shine wato mafarki na ƙarya. Li'annaha hiya ilqa'u shaytan, li'annaha min ilqa'i shaytan, domin wannan yana cikin abubuwan da shaytan suke jefa wa mutum.
لأنها من
Rawa shaykhani an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza awa ahadukum ila firashihi, idan ɗayanku ya tattaru zuwa ga shimfiɗarsa zai je yayi barci, falyanfud firashahu bidakhilati izarihi, to ya kakkaɗe shimfiɗarsa da cikin izarinsa, gyautansa. Me hikima cikin? Ma'ana ba a ce ya kakkaɗe kawai ba, sai aka ce da nan da ciki. Ina fata an gane.
To izarihi fa innahu la yadri ma khalafahu alaihi, domin bai san waye maye gurbinsa ba da ya tafi. Wataƙila da ka tafi wani katon maciji ya zo ya maye gurbin da ka bari, wata katuwar kunama, wani abu mai cutarwa. Saboda haka ka kakkaɗe wannan shimfiɗar. Mun gane? Yawa. Thumma ya ƙulu, sannan ya ce bismika rabbi, ya Allah da sunanka, wa ba'atu jambi, na sanya sashe na gefe na, wa bika arfa'uhu, kuma da gare ka nake ɗago shi. In baka ga dama ba sai mutum ya kwanta sai ya wuce ta can. Sau nawa ana gani? An gane ko? Allahumma in amsakta nafsi farhamha, ya Allah idan ka riƙe raina ya zama sanadin wucewa ce, to ya Allah farhamha, ka yi wa ran nawa rahama. Ina fata an gane. Wa in arsaltaha, idan kuma ka sake ran nawa ya dawo gare ni, fa hafizha bima tahfizu bihi ibadaka salihin, to idan zaka dawo mana da shi, ya Allah ka kiyaye wannan rai da abin da kake kiyaye bayinka na ƙwarai da shi. Walaysa libni adam illa shay'un wahidun, dan adam ba shi da wani abu sai guda ɗaya. Ai annafsu wa huwa al-jawharul mushriqu, ba shi da rai biyu. Za a ce saboda dan adam Allah ya daraja shi, Allah ya ƙara karrama shi, shi ransa ya zama biyu, wani ransa ya zama ɗaya. A'a, kowa ɗaya ne. Me ya rai? Huwal jauharu al-mushriqu, wani abu ne mai daraja. Jauhari abu mai daraja, irin su lu'lu'u, irin su marjanu, irin su zahabu, irin su yakutu, irin su zumurudu, irin su da sauransu, su ne aljauhar. An gane ko? Sai ya ce na'am.
النوراني.
Ya ce halo.
مشرق النوراني.
Mushrik wato shine mai haske, annurani kuma mai haske, wato
يكون لابن آدم.
Yakunu libni adam, yana kasa wa laysa libni adam illa shay'un wahidun, dan adam ba shi da komai sai abu ɗaya. Ai annafsu wa huwa al-jawhar al-mushriqu an-nurani yakunu libni adam, yana kasancewa ga dan adam. An gane ko? Bi hasbihi, gwargwadon yadda dan adam yake, to wannan ran yana kasancewa salafatu ahwalin, rai yana da halaye guda uku. Halu yaqazatin, farko halin farke ido biyu, wa halu naumin, da halin barci, wa halu mautin, da halin mutuwa. Rai duk inda yake ɗayan ukun nan ne. Fa innahu bi'tibari ta'alluqihi bi zahiril insani, idan ya rataye da zahirin mutum, ta'alluqihi bi zahiri ko wal batini, sabata lahu halatul mauti, idan ya zamanto kai ba shi ba ne fa. Wa bi itibari ta'alluqihi bi zahirihi faqat, idan ya ratayu ga zahirinsa kawai, sabata lahu halun naumi, sai halin barci ya kasance ya tabbata gare shi. Wa bi itibari inqita'i ta'alluqihi, idan ratayuwarsa ta yanke kuma anu zahiri, daga zahirin abin da ake iya gani, wal batini, da abin da ba a gani, sabata lahu halatul mauti, sai tathbutu lahu halatul mauti. Wasahihu anna an-nafsa jismun latifun, me rai wani jiki ne mai taushi, mutashabikun, wanda yake gauraye lil ajsami al mahsusa, yake gwame da jiki al mahsusa wanda ake iya gani ko a taba ko a shaka ko a yi, shine al hawasul khams. Yajzubu wa yakhruju, wato yujzabu wa yukhraju, ana iya jansa daga jikin mai shi kuma ana fidda shi. Sau nawa muke ganin mutum ga rai, in an jima kafin a je a dawo an cire ran, mu san iyakaci ba. Wa fi akfanihi yulaffu, idan an kuma ya tafi sai a lulluɓe shi a cikin likafani, wa yudraju, a nannaɗe shi. Wa bihi ila sama'i yu'raj, kuma A tafi da ran zuwa sama. Gawar kuma ga ta nan muna ganin ta an binne ta a wuri kaza. La ya mutu wala yafna, ba zai mutu ba zai kare ba, shi ran kenan. Walakinahu mumkinul baqa'i la wajiba, shi kuma mumkinul baqa'i ne ba wajibul baqa'i ba. Zai yiwu wannan ran ya wanzu gwargwadon abin da Allah ke so. Wa huwa mimma lahu awwalun wa laysa lahu akhirun, shi rai yana da farko ba shi da ƙarshe. Wa huwa yu'inu wa yadinu, shi kuma wato rai yu'inu wa yadinu, wato yana taimakon mai shi kuma yana iya baiwa mai shi hidima. Wa annahu zu ruhin, shi rai ma'abucin rai ne, tayyibun mai kanshi, wa khabithun da kuma mugun, wato akwai rai ɗaya na wane da na wane, sai ga wani lokaci wani mutum ya yi aikin alheri a ta mamaki ce wanan ce ya yi kaza. To wani lokaci kuma wanda yake aikin alheri sai ya kauce hanya, sai ya ma'aita mamaki. Saboda haka duka biyu kowa yana da shi, kowa yana da janibi na alheri, yana da janibi na sharri. Kama fi hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, hadhihi sifatul ajsami la sifatul a'rad. Wannan shine sifar jukuna ba sifar wato a'rad, ardu shay'i, wato zahirin abu. Kama fi hadisi Abi ina ne Waruya marfu'an an hadi min hadisi Jabir bin Abdullahi, qila ya Rasulullah ayanamu ahlul jannati?
وروي.
Ya Rasulullah, yan aljanna suna barci? Qala la, ya ce a'a. An gane ko? Annawmu akhul mauti, shi fa barci kanin mutuwa ne, dan uwan mutuwa ne. Wal jannatu la mauta fiha, ita kuma aljanna ba mutuwa a ciki. Saboda haka idan aka ce akwai ranar da za a zo a samu dan aljanna yana barci, to wannan awoyin da ya yi yana barci bai more su ba. Ina fata an gane. Saboda haka za a ba shi lokaci ba tare da barci ba. Akhrajahu Daraqutni. Inna fi dhalika laayatin, a cikin wannan akwai ayoyi, ai dalalatun liqaumin yatafakkarun, ga mutane masu yin tunani. Fa ya'maluna anna fa ya'lamuna anna tasarrufa, su san cewa tasarrufi al-mutlaq, saki ba kaidi, ya khtassu billahi ta'ala, ya keɓanta ne ga Allah Maɗaukaki wahdahu shi kaɗai. Tasarrufin ɗan adam zai iya yi, ga muna tafiya, muna kaza, muna kaza, muna zuwa wurare, tasarrufi ne muke yi, amma naka muƙayyad. Tasarrufi mutlaq sai ubangijin da ya halicce mu. Menene muƙayyad? Yanzu iyakacin likita ya yi bincike na ciwon da ya damu mai ciwo, kuma ya nemi labari a bakinsa. In ya faɗa masa, sai ya a bisa ilimin da ya karanta sai ya ce to ya kamata a baka kaza, watakila ya maka dogayen tambayoyi. Amma Allah subhanahu wata'ala idan ya tashi yin abu, ba wani tambayar ka da zai yi cewa a yi ko kar a yi, ko kuma ya aka yi. Don san nasa mutulaki ne, saki ba kaidi. Allah sa kun gane. Na'am, na'am.
وإذا لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على الناس بوكيل.
Idza lam yakun an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa idza kana an-nabi sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba ne?
وإذا لم يكن النبي
Eh, bari in ga gun. Eh, na saki layin ko?
وإذا
Eh, wa idza kana an-nabi sallallahu alaihi wasallama lam yakun
وإذا لم يكن النبي.
to Aya ta nawa? Faɗa mun ayar. Wa ya'maluna wa idza lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ala an-nasi biwakilin, idan za a ce annabi ba wakilin mutane ba ne sallallahu alaihi wasallam, falaysa lahum wakilun illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wakilin mutane ba ne, to ba shi da wakili a duniya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Fa wajaba raddul umuri ilaihi, saboda haka dole a maida al'amura zuwa ga Allah, wa ibadatihi kama shara'a huwa ala lisani nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, da kuma wato yin shari'a daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da amalihim, sannan Allah ya yi maganar bacin aikinsu, wa fasada ra'ayi man ya'budu ghayra Allah, da kuma bacin ra'ayin mai bautawa wani Allah, li talabi shafa'atihi, wa yana neman ceton wannan wani Allah din ya cece shi inda Allah, a wurin Allah. Fa qala, sai Allah maɗaukaki ya ce:
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Am bal, ba haka ba ne, min Allah a matsayin masu ceto, ai al-ma'budati ghairi lahi, abun bauta koma bayan Allah a wurin Allah, bi za'amihim, a bisa raya wadda suke. Kul, ka ce musu, ya fa'una, shin za su walau kanu la yamlikuna shay'a, ko ba min shafa'ati, na ceton, ba sai kana da abu zaka bayar, baka da shi ya zaka ka bayar? Wa ghairiha wala yaqilun, kuma ba su da hankali, duk da ba su da hankali ma za su iya ceton. Lakum ta'buduna wala ghaira zalika, kuma cewa ko da ba ku da hankali da za ku riƙa kuke bauta musu, duk da haka za a ce za su yi ceto. Wal jawabu la yanbaghi lakum zalika, amsa a nan ita ce hakan bai kamata gare ku. Walillahi shafa'atu jami'a. Lillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ci gaba da tambayoyi. Malam, tambaya na farko yau yana cewa, malami nake neman aure wanda muka ɗauki shekaru mai tsawo, shekaru 7 da 'yan watanni, akan sai na samu aiki, kuma har yanzu aiki bai samu ba. Shin zan iya ce mata ta yi aurenta tun da aikin bai samu?
To, alhamdulillah, shari'a ta yadda da alkawari tsakanin wanda zai aura da wacce za a aurar. Matuƙar iyaye sun amince kuma sun ga masa, to su yi wannan alkawari. To tun da alkawari da aka yi, to fa aiki bai samu ba, kuma sanin kowa ne yanzu mai aiki kare gaba ne jama'a. Saboda haka ba laifi a gare shi ya nuna mata cewa sa'a Allah ya ba ni ma, kowa ya roƙi Allah, Allah ya haɗa. Wannan ba laifi ba ne, kuma muna fata Allah ya haɗa kowa.
Sai tambaya ta gaba yana cewa, malam, kamar yadda watan Ramadan ya kama ana ɗaure shekaru, to amma ga shi a watan Ramadan din ake aikata sabo daban-daban. To malam, yaya abin yake ne?
Eh, gaskiya ne, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya ce. Idan Ramadana ya kama farkonsa, suffidati shayatin, a sanya su a maruruwa a ɗaɗɗaure. Kuma kai da kanka za ka gano hakan. Yanzu in ba Ramadana ba, da yawa daga cikinmu ya ɗauki lokaci cikin tsakar dare ya ce ban yin sallar nafila ba kowa ba. Amma albarkar Ramadan sai ka ga kana ƙoƙarin raya wannan dare, kuma sai ka ga dukkan miyagun ayyuka sai ka ga kana nisanta. Wata shekara 70s, anguwar Lebura, kun san anguwar Lebura yadda take a da, to abu ne fa wanda duk aka ce ya tafi anguwar Lebura to ya je lalacewa ne. Don ga gidajen mata na masu zaman kansu, ga gidajen 'yan daudu masu kwaikwayon mata suna yin abinci suna sayarwa, kowa ya san wannan wanda dai ya dan waiwaya kaɗan. To sai su mata masu zaman kansu, Ramadana ya zo, akwai wani gardi yana ɗinka hula, sai ta ce tana so ta saya wa ƙaninta, ita wannan matar, amma fa ya sani ba ta da kuɗi. To ya za a yi? Ya ce, a to ai ka san abin da nake sayarwa. Ya ce a Ramadana ɗin, ya ce ai, ta ce ai ba ma mu ma muna tsoro mu yi a Ramadana sai da dare, lokacin an kai azumi. To ka duba tunanin mai zaman kanta, tana gaba za ta iya saba wa Allah ta hanyar zina da rana ba. Saboda haka gaskiya ne cewa ana ɗaɗɗaura shaidanu, da an sake su ba corona ba, faɗa maka sai an gudu ko ina. Allah ke yanzu akwai sauƙi, an ce jam'i ne a masallaci kawai ba za ku yi ba, kuma ba kawai ba ne, don shi ne tushen al'amari. Amma abin da za ku iya yi, za ku haɗu ku yi jam'inku a gida. In mun haɗu a gida muna sallar mu da ni da 'ya'yana da 'ya'yan ƙannai, muna taruwa. Eh, mazan suna gaba, matan suna baya. Idan muka yi tarawihi, shafa'i da wuturi, sai mu yi nasiha. Da yake babu wani aiki da ake yi da dare, to sai mu yi amfani da wannan. Saboda haka Allah ya ƙare mana, Allah ya ƙara mana ɗaɗɗaure shaidanu, a ɗaɗɗaure su. Eh.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, ina azumi sai na ta fama da haɓo ta baki ta hanci. Menene matsayin azumi na?
Wanda yana azumi da rana sai ya yi haɓo ta baki ta hanci, matuƙar wani jini bai fito waje ba ya kamai da shi, to azumin ka na nan. Amma jinin da ya fito waje sai ka sake mai da shi, to azumin ka guda ya karye, dole ka rama ɗaya bayan sallah. Ina fata an gane. Na.
Sai wannan ya ce, malam, mutum ne ya yi niyyar sallar azahar, sai aka shiga jam'in sallar la'asar, sai ya shiga da niyyar sallar azahar, da aka yi sai ya yi la'asar. To malam, yaya hukuncin sallolin da ya yi a haka?
Tufa sake faɗa.
Ya ce shi ne ya yi niyyar sallar azahar, sai aka shiga jam'in sallar la'asar.
Na'am. Dole, na'am.
Sannan sai ya bi su da niyyar sallar azahar, sai ya shiga da niyyar sallar azahar, da aka idar sai ya yi sallar la'asar shi.
Na'am.
To yaya hukuncin sallolin da ya yi a haka?
Wato abin da yake so ya ce mana shine niyyar sallarsa ta saba ta liban, illa iyaka, ko ba gaba. To malamai sun tattauna kuma kowa ya kawo matsaya. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu daril hijira, imamul Madina, ya ce dole ne sallar liman ta yi daidai da tamamu. Idan ramuko ne, kowa ramuko zai yi. Idan ada'u ne, kowa ada'u zai yi. To ya Imam al-Madina, ma hiya hujja? Ina hujja? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama ju'ila al-imamu li yutamma bih. An sanya liman ne kawai don ai koyi da shi. To ina za mu fahimci wannan karatu a wannan wuri? Ya ce ai koyi da liman ɗin ba a ayyuka kawai ba ne, a aiki kamar karatu, a aiki kamar ruku'u, sujada, duk abin da liman ya yi shi za ka yi. To suka ce har da niyya ma, kaga niyya abu ne a zuci. To Malikiya suka ɗauki cewa Har niyya dole ka yi abin da liman ya yi. Ina fata an gane. Wanda suka tafi da sabanin wannan suka ce a'a, ayyukan da aka ce an sanya liman don kai koyi da shi, to banda niyya, ayyuka ne, niyya kuma itikadi ne a zuci. Ala kulli halin, abin da muke tafiya a kai shine kuma gwargwadon fahimtar mu cewa da liman da mamu sallar su ta zamto iri ɗaya, kuma in ramuko ramuko, idan ada'i ada'i. Ina ga wannan bayanin la'alla ya gamsar.
Sai mai wannan tambaya yana cewa matar da ake binta bashi, idan mijinta ya fi da zakka, ya halatta ya bata ta biya bashin da ake binta?
Kaji sama ko? Allah kiyaye. Wai matar da ake binta bashi, sai ta yi sa'a mijinta kuma yana fidda zakka, wai idan ya cire zakkan nan zai zo ya bata don ta biya bashi? Akwai tafsilat. Na farko, an faɗi waɗanda ake baiwa zakka, wannan asnafu thamaniya, wato nau'o'i guda takwas, za ka iya baiwa kowanne a cikinsu, za ka iya dunkulawa ka bai nau'i ɗaya kuma ta yi. Amma abin da aka fi so, sai ka duba ka gani a cikin ɓangarori takwas ɗin nan, a garinmu a wannan lokaci wanne ɓangare ne ya fi buƙata, kowa da garinsu. Ina fata an gane. To saboda haka wanda duk wajibi ne a kanka ka ciyar da shi, ba wai sai ka ga dama ba, to ba za ka ba shi zakka ba. Saboda haka mata tana ciki, wajibi ne miji ya ciyar da matarsa, ya shayar da ita, ya ba ta tufafi, ya ba ta wurin zama da sauran bukatu na rayuwa. Saboda haka ba zai baiwa matarsa zakka ba. Sa'annan ‘ya'yansa da ya haifa su ma ba zai ba su zakka ba. Sai dai wani ƙarin bayani da yake cikin Bulghatus Saliki li Aqrabil Masaliki, suka ce idan ya zamanto ɗanka ya girma, ya zama mukallafi, ya kama gabansa, ba shi da wata matsala da za ta hana shi nema, ya buga ya rasa, to tun da yanzu ba dole ka ciyar da shi ba, inda ya zama babba, ya zama mai hankali, ya zama mukallafi, to ka iya ba shi zakka. In an duba wannan Bulgatar Saliki din za a gani. Sa'annan idan ya zamanto baffa wanda ba dole ka ciyar da shi ba, to shi za ka iya ba shi zakka. Amma kuma a lura da kyau, kar zakkar ta zama sada zumunci. Kuna ji jama'a? Amma halan ne, amma dai a fifita waɗanda suka fi buƙata. Ina fata an fahimci wannan karatun. Saboda haka wanda duk yake wajibi ne ka ciyar da shi, banda wanda kake ciyar da shi don son ranka. Yanzu mutum ya kama ciyar da baffansa ko ƙannensa ɗin, ya ɗora wa kansa, to a nan ba Allah ne ya ɗora masa ba. Saboda haka duk da haka zai iya ba su zakka, duk da cewa yana ciyar da su. To ina fata za a ƙari, wato za a nemi ƙarin bayani akan wannan ƙadiyya a cikin Bulgatin Saliki na Aqrabul Masaliki. Allah taimake mu.
Ana wannan ya ce Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Gaskiya malam, muna fa'idantuwa da wannan karatu sosai.
Alhamdulillah.
Bayan haka malam, ina so a sanya iyalai na cikin addu'a, fatan Allah ya ba su ilimi mai albarka, ya amfani mutanen duniya da lahira.
To Allah ya ba wa iyalanka ilimi mai albarka mai amfani, ya amfani kawunansu, ya amfani mahaifansu, ya amfani 'yan uwansu, ya amfani dukkan waɗanda suke kusa da su, ya amfani duniya baki ɗaya. Allah ya karɓa mana wannan addu'a.
Sai wannan ya ce, wannan ta ce, malam, ni ce ne na ji kamar an kira sallah, sai na sa dabino a bakina na tauna, amma ban haɗiye ba.
Na.
Sai na duba agogo, sai na ga lokacin da saura, sai na tofar. Bayan kamar minti 5 sai aka kira sallah. To ya azumi na?
Azuminta yana nan, matsalar ba ta haɗiye ba, shikenan magana ta yi. Da ta haɗiye to matsala, amma tunda ta tauna ba ta haɗiye ba, saboda haka Azumin ta na nan, ba abin da ya same shi. Na'am.
To, alhamdulillah, wannan shine ƙarshen tambayoyi na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu lafiya.
To kamar yadda muka faɗa, gaskiya tambayoyin suna nan da yawa.
Alaikum warahmatullahi.
Yau kawai wajen 60, jiya wajen 70, shekaran jiya haka. Saboda haka wannan dai abun farin ciki ne, yana nuna jama'a suna saurara. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma insha Allah za mu bi hanyar da ta kamata duka tambayoyin nan mu ga mun amsa su a cikin kafa ta watsa labarai din, wanda insha Allah kowa da kowa zai amfana. Muna fata Allah taimake mu. Na'am.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد.